Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.
Na Maiduguri sun yi wata magana a yau. Sun fito sun yi kalamai masu daɗi akan shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Akwai hanya da ta tashi daga Maiduguri zuwa Monguno zuwa wasu garuruwa daban-daban wadda ga su nan a jarida na tura maka ka gani.
Akwai abin sadaka in faɗa maka su.
Eh, salatin Annabi 10, Kabiru, gaya min.
To mutanen Borno sun gode shugaban ƙasa Tinubu bisa aikin hanyar Maiduguri ga Jiganna ga Jigaran Manguna kuma Baga.
Wannan hanya ka san shekara nawa suna neman a yi ta?
An ce dai takalma sun siɗe, jiki kuma ya jigata.
To Allah ya saka Tinubu da alkhairi. Allah ya saka Tinubu da alkhairi. Idan Tinubu yana mulki aka ce ya gyara ba ai laifi ba. Amma cewa Tinubu bai isa ya koma kan mulki ba shine hasada ce. Wannan bakin ciki ne da hasada. Wanda yake so ya zama shugaban kasa ya ga sai wa Tinubu shari, yawa Abdulaziz Yari shari, yawa Malam Nuru Ba da shari, yawa gwamnonin Najeriya kazafi. Sai yayi wannan zai zama shugaban kasa. Ƙarya yake yi. Allah ba zai saurare shi ba, zai bashi ba.
Amma sun ce da aka ba kare gadi ba abin da ya kare sai kashi.
Me yasa aka ba gadin? Ai an zaci zai iya ne ko?
A ce kashi ne kawai zai tsira a cikin al'umma.
Abinci aka hana shi, kuma shi dole ya ci aiko? Ka ba shi gadi ka hana ya ci da sha, kuma ka hana shi neman kashi? Kai ka halicce shi? Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Kaga, ai mai gadin ɗan da keke, kana ji?
Ya ne mai gadin ɗan da keke?
Yawwa, ana masa sata ya ce to shi fa ɓarawan nan ya gaji da ɓarawan nan, ga mai gadi. Mai gadi wai ya aka yi ce wallahi bacci nake ran kai daɗi. Rannan ashe mai gadi ne ɓarawan ɗan da keke. Kana ji? To, ran da keke ya fito ya game da mai gadi da runguman kaya riki-riki. Yace mai gadi ina za ka? Wannan ai kayana ne. Yace ka gabara ka bani guri, gaya maka zai ne zan arziki ba gindinka nake ba, kullum ga uwar yunwa ni da iyali na, ka kasa riƙe ni, ka kasa taimako na, ga tsufa ya kama ni, kuma ina zaune a gidanka ina ganin arziki, ka ci ka sha ka zub da mai ka zub da shinkafa, dan kayan da nake sata an kai gida shi ma ka ba da kai ni ka daure kowa ya huta. Sata dai ni nake yau ka kama ni barayin gidanka, kuma yunwa ce ta bani.
Na baba, na baba.
To yanzu idan mai arziki ya samu kansa a wannan, to me za ka yi misali kaga ka riƙe mai gadin ka sai maka gadin kaya, amma ka bar mai gadi da yunwa wallahi sai ya cinye mangwaron gidanka, ko me za ka yi? Ba Qur'ani ba, ko me za ka je wallahi mai gadi ya cinye goba, har ya cinye goba gidanka, zancen banza zancen gobe.
Garba Kore ya ce damuna ta faɗi, APC ta shuka ta fita cir ba kwafi, amma masu jayayya a Najeriya tun daga sharar gona sun fara jifan juna duk inda suka tsuguna babu daɗi cin kunamar kwaɗi. Abinda a fili Garba ya ce APC tana kan nasara ƙarara.
Mutanen Maiduguri sun yi wata magana a yau. Sun fito sun yi kalamai masu daɗi akan shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Akwai hanya da ta tashi daga Maiduguri zuwa Monguno zuwa wasu garuruwa daban-daban wadda ga su nan a jarida na tura maka ka gani.
Akwai abin sadaka in faɗa maka su.
Eh, salatin Annabi 10, Kabiru, gaya min.
To mutanen Borno sun gode shugaban ƙasa Tinubu bisa aikin hanyar Maiduguri ga Jiganna ga Jigaran Manguna kuma Baga.
Wannan hanya ka san shekara nawa suna neman a yi ta?
An ce dai takalma sun siɗe, jiki kuma ya jigata.
To Allah ya saka Tinubu da alkhairi. Allah ya saka Tinubu da alkhairi.
Amma tambaye ka.
Alkhairi ba. To bismillah Kabiru.
Ina masu cewa ba kishin arewa ba wa arewa komai.
Saboda su muka faɗi wannan abubuwan ai, kuma ba yau muka fara faɗa ba, kullum yayi muna ɗaukowa muna gaya mutane. Ba kwanan nan aka kaddamar da hanya ba daga Gombe zuwa Biyu zuwa Maiduguri, Kabiru? To yanzu dole ayyukan da ba a yi mana ba, yanzu ake mana shi a arewa, ko ba arewa bace ba nan, ko ba nan ba arewa bace. Kabiru.
Na'am.
Mu rage hasada mutane, mu rage hasada.
A'a, su rage hasada dai na baba.
Eh, ai dole mu dora kanmu gaba ɗaya. Ai in taka bata ja maka ba ta wani ka sai ta ja maka, har haka duniya take ai ko. Shugaban ƙasa Tinubu irin wannan abu da yake yunkurin gyara arewa da ƙoƙarin da yake na yin hanyoyi, mu ba mu raina ba, kuma ba za mu raina ba, kuma muna gode masa, muna gode wa Allah. Najeriya kwa damuwa mu rashin tsaro. Allah ka tsare mana Najeriya. Bismillah Kabiru.
Kana nufin wanda bai san ciwon ciki ba shi yake dariyar mai naƙuda kenan?
Eh, to ai kaga namiji in ya ga mai naƙuda yana mata dariya, ai mahaukaci ne, bai sani ba, bai san ibadar da take ba ko bai sani ba. Amma mai hankali in ya ga mace tana naƙuda sai ya tuna uwarsa, Kabiru.
Allah
Sai ce Allah ya ji kan ummi. Eh, Allah ka ji kan ummi in tana nan, kuma Allah ka raba mu da ummi lafiya.
To da yake kana maganar ibada nan ma batun addu'a ne.
To Kabiru.
Ibrahim Masari ɗan Katsinan Doko.
Dattijan arziki.
Mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa ya shirya addu'o'i na tunawa da rasuwar mahaifiyar shugaban ƙasa Tinubu.
Ai shi a tarihi ya san girman uwa Ibrahim Masari. Ana babu tarihinsa ya san darajar iyaye. To shi ko wannan ya san girman uwa shi yake tura ta ya ce a mata addu'a ai ko? Babu laifi idan ya shirya wannan taro don ya karrama.
Ya mutunta Tinubu, ya wa mahaifiyar Tinubu addu'a, babu laifi, ya yi aikin lada.
Amma Alhaji Garba, ba ƙara bishiyar mangwaro ruwa ba ne domin ta yi toho ta ƙara 'ya'ya da yawa?
To bishiyar mangwaron kai ka yi shi, in an ƙara man ruwa kai ne mai ruwan? Ba Allah ne ya so shi ba ya man ruwa ya ƙara masa ruwa? Mutum nawa ne yake neman kuɗi ba da ko sisi bai samu ba, masu kuɗi kuma ana ƙara musu kuɗi. Ai al'amarin Allah haka yake ai. Ai daman Allah ba abin da bai faɗa mana ba. To amma a haka ma muna addu'a. Allah ya sa mu ci karibin tsaro. Wannan rashin tsaro Allah ka kare shi. Allah ka tsare mana Najeriya.
To wannan kallo makalla harkokin siyasar ƙasa.
To bismillah.
Ya kamata 'yan Najeriya su amince da tazarcen shugaba Tinubu a karo na biyu, in ji gwamnan jihar Adamawa Fintiri.
Fintiri ya faɗi gaskiya, kuma ai a siyasance Fintiri ya yi halacci. Duk abin da ya faɗa ba abin da ya zalunci kowa. Shugaban ƙasa Tinubu dai mu muna ra'ayinsa. Wanda ba sa ra'ayinsa kuma ba za mu hana su su daina ra'ayinsa ba.
Amma Alhaji Garban tambaye ka.
Eh, muna ji.
Me neman kwatancen hanya a wajen bako ba ɗan gari ba, ina za ka kai shi?
In bako mai imani ne sai ya ce ni ma bako ne. Kaga ba zai cutar da shi ba. Sai su tafi nema tare ko?
Abin da ke bada mamaki, yaushe Fintirin nan ya shigo APC a zai ringa waɗannan kalamai ga 'yan ƙasa?
APC ba kuwa ce, Kabiru?
Amma dai shi Fintiri bako ne a cikinta, bai san halin kowa ba.
A'a, ba abin da bai sani na APC ba, ɗan Najeriya ne shi kuma ya san abin da take ciki tun da aka yi ta. Shigowa cikin ta kuma yana ƙara sanin ya yarda da ita, wannan yake ƙara tabbatarwa ya yarda da ita. Idan gidanka ya lalace laifi ne kai hijira, ka samu gida mai kyau ka saya ka shiga, Kabiru, ai ba laifi ba ne. Eh, ai shi ya sabunta gidansa ne.
Amma an tambaye ka.
Do tambaye ni, Kabiru.
Idan aka ba bera sarauta, kana nufin abu na farko da zai hana shi ne tarko?
To in ka bai bera sarauta ba bera ya zai mulka ba, Kabiru? Tarko kuma wannan yana cikin matsalarsa ta duniya ai da Allah ya kaddara masa ita ko?
Eh.
Inda zauzayen kwanansa ya kare sai ya fada tarko, ko ran da aka naɗa ya sarki ne sai ya shiga tarko.
Amma ba ka kallon shi ne dokar da dai a watar cewa a hana sa tarko?
Ba abin da zai iya wa tarko, domin kowa Zara'ila yana jiransa a duniya, kowa ma akwai tarkon da aka ɗana masa ko? In dai tarko ne. Ba saboda yan ƙasa ma ya faɗa. Ina da garin da ya wuce Adamawa ne, Kabiru? Kuma shekara 8 yayi yana mulki Adamawa ba taɓa jifansa da dutse ba. Sannan kuma mutanen Adamawa ya kallata ya shiga APC don su ci gaba da rayuwa mai kyau. Yanzu ba ga yanan ba zai kafa gwamnati sabuwa a garin Adamawa?
Alhaji Garba, a daina zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa, a jira zaɓen a gani mana.
Adin mai gidan da ya fere kabewa shine masoyin gaskiya a gurin uwar gida, domin ya taya ta aiki ko ba komai. Idan mun fere kabewa mai laifin mu, mun taya iyayen gidan mu aiki ai.
A kuwa mijin ta ce wata ran za a kira sallah ya kasa ɗaura alwala ya fita.
Mijin ta ce ko shine baya kuka da ta ce kuwa. Ai kaga shi a duniya ya sami yadda ta sami yaddarsa. Ba nasara kowa yi ba, ya abin da ya ce ya abin da ta ce, kowa yana juya kowa.
Amma an ce mai ɗaukar kowace shawara daga gun mata ina ne ƙarshen sa?
To ai su ko mata ba za a rayu ba su ba. In ma an zage su da safe da yamma za a yi salama a kwankwasa musu ƙofa. Kaga ko aikin banza ne ka gudu a kama ka. Gwara ma tun safen ka yabe su ku zauna lafiya. Me abin zafi? Mu ba za mu soki mata da yan uwanmu mata ba, ba ruwanmu.
To nan kuma jam'iyyar APC ta sake lashe zaɓen gwamna a jihar Ekiti.
Ayan za mu zaɓe 1000 a Najeriya, za mu ci zaɓe 1000 daga nan har zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ma ba zai bar Najeriya ba ya saka kafa sabon shugaban ƙasa a APC. In Allah ya da, Kabiru.
Amma sun ce wannan ai zaɓen taron dangi ne, kuna gu ɗaya, zaɓen dugari ku kowa ya je garinsa, za ku ga haɗari.
Eh, za su ga haɗari dai. Mu ba mu tana da haɗari ba, ba za mu yi karo da haɗari ba. Su ko da suke neman haɗari suke kulla mutane shari, suna zagin shugabanninmu, ka kira Abdulaziz Yari kai man shari, ka kira waye kai man shari dan APC ta kare ka ƙara sharrinka. Sai Yari Allah ya riga ya raya su. Ba kadda za ka yi da Abdulaziz Yari a Najeriya ko waye kai. Iya tsiyarka kai ka bar shi. Mala'iku ma suna tare da shi ba mutane ba. Duk abin da za ka yi kai ka gama, Allah ne iyari. Allah ne zai kare mana Yari, shi zai tsare mana mutuncin Yari, ba wani ɗan iska ba, ba wani shakira zai zo ya dinga zagin mu ba. Kabiru, bari in gaya ma, da sharin da ake wa yan APC, da sharin da ake wa Tinubu, da sharin da ake wa ita kanta APC, Allah ba zai mata komai ba in ba shi ya kallaci laifinta ba, ya kama ta da laifi ba. Ai mutum baya zuga dan baya zuga Ubangiji. Allah da ya halicci bayi ya hana zalunci. Laifin mu a Najeriya an ce ban ba da tsaro ba. Ai Allah shine zai ba da tsaro. Kuma shugaban ƙasar Najeriya ba abin da baya yi akan harkar tsaro. Yana iya ƙarfinsa, mabiyansa ma'aikatansu su Malam Nuru Buɗa su tsaro da suna iya ƙarfinsu. To su talakawan ba su da hankali, ba su kwanan dawa ake bai wahala ba?
Ka san me suka ce?
Me suka ce da kai? Me suka gaya mutane?
Wanda ke takama da girman falo kar ya manta da tsawon kabari.
To ai ko mai sha'awar tsadar kwano, kwanan masara, to kar ya manta da tsadar aljihu, wahala aljihu. Ko wane ne? Su talakawan ai sun san girman masara, sun san girman shinkafa, sun san farahinta a jiya, sun san farahinta a yau. To su kada Tinubu man a zuga su.
Wanda ya kama da shi bai da hankali a mutane.
To shi biri ne ba yi wannan maganar?
Ya ce duk wanda ya kama da shi bai da hankali a mutane.
To in ya isa ya roƙi Allah a sare bishiyoyi.
Ya gani zai tsira kuɗin karen mafarauci ko waye. In ya isa ya roki Allah a sare bishiyoyi ya ara gama da karen maguzawa in zai tsira. In ya isa ya addu'a a sare bishiyoyi. Shi birin ya yi addu'a. Mu bari ka ji, Kabiru.
Na'am.
Mu mun faɗa mun kuma faɗa, ba mu da kirki, ba mu ce mu masu kirki ba ne, amma waye fi mu kirki? Duniyar nan gata nan, kowa san halinsa. Wannan ya fi Tinubu kirki zo ya kada Tinubu. Ai ba mu muka Tinubu, Allah ne ya yi Tinubu. Ba ma ja da abin da Allah ya yi. Wannan ya ga Tinubu ne matsalarsa a Najeriya, ko bai ce komai ba, Allah zai ɗauki rayuwar Tinubu a rayuwa. Dan Allah ba zai bar Tinubu ya dawwama ba. Oh, me aka ce?
Kura idan tana kallon akuya a kusa da ita ba ta ɗaukar azumi.
Tsiyar mai rai sai ya karo da Azra'ilu, kowaye shi. Inda duk mai rai zai kai ya kawo, Azra'ilu yana jiransa. To ma mai laifin wani ya ba daidai ba ka gaya masa, babu laifi ya gyara. Idan Tinubu yana mulki aka ce ya gyara, ba ai laifi ba. Amma cewa Tinubu bai sai koma kan mulki ba shine hasada ce. Wannan bakin ciki ne da hasada. Wanda yake so ya zama shugaban kasa ya ga sai wa Tinubu shari, yawa Abdulaziz Yari shari, yawa Malam Nuru Ba da shari, yawa gwamnonin Najeriya kazafi. Sai yayi wannan zai zama shugaban kasa. Ƙarya yake yi. Allah ba zai saurare shi ba, zai bashi ba.
Amma sun ce da aka ba kare gadi ba abin da ya kare sai kashi.
Me yasa aka ba gadin? Ai an zaci zai iya ne ko?
A ce kashi ne kawai zai tsira a cikin al'umma.
Abinci aka hana shi, kuma shi dole ya ci aiko. Ka ba shi gadi ka hana ya ci da sha, kuma ka hana shi neman kashi, kai ka halicce shi, Kabiru.
Na baba, na baba, duniya almara.
Kaga, ai mai gadin ɗan da keke, kana ji?
Ya ne mai gadin ɗan da keke?
Yawwa, ana masa sata ya ce to shi fa ɓarawan nan ya gaji da ɓarawan nan, ga mai gadi. Mai gadi waya aka yi ce wallahi bacci nake ran kai daɗi. Rannan ashe mai gadi ne ɓarawan ɗan da keke. Kana ji? To, ran da keke ya fito ya gaba da mai gadi da runguman kaya riki-riki. Yace mai gadi ina za ka? Wannan ai kayana ne. Yace ka gabara ka bani guri, gaya maka zai ne zan arziki. Ba gindinka nake ba kullun ga uwar yunwa ni da iyali na. Ka kasa riƙe ni, ka kasa taimako na, ga tsufa ya kama ni, kuma ina zaune a gidanka ina ganin arziki, ka ci ka sha ka zub da mai ka zub da shinkafa. Dan kayan da nake sata an kai gida shi ma ka ba da kai ni ka daure kowa ya huta. Sata dai ni nake yau ka kama ni barayin gidanka kuma yunwa ce ta bana.
Na baba, na baba.
To yanzu idan mai arziki ya samu kansa a wannan, to me za ka yi misali kaga?
Na'am.
Ka riƙe mai gadin ka sai maka gadin kaya, amma ka bar mai gadi da yunwa wallahi sai ya cinye mangwaron gidanka ko me za ka yi. Ba Qur'ani ba, ko me za ka je wallahi mai gadi ya cinye goba. Har ya cinye goba gidanka. Zancen banza zancen gobe. Mu mun yarda da Allah.
Muna da labarai da yawa amma mu karkare da wannan labari.
Bismillah Kabiru.
Shugabannin PRP sun yi Allah wadai da Kwankwaso wajen saye fama-faman takara na PRP a Kano baki ɗaya.
To su ma ya je gidansu?
Ya siya fama-famai ma kaji.
Allah sarki, Allah sarki. Ba ku shara aka yi bar ba?
Eh, na shara ga labari ya fito ya inganta karara.
A'a, to ikon Allah sai kallo guguwa, guguwa kina ɗaukar komai, ki ɗau yayi ki ɗaukara. Guguwa ko yaya. Eh, kowa ya ganke inna lillahi guguwa. Kowa ya ganke la haula wala quwwata.
Ba kwankwason ne guguwa na baba.
Ah, labari fa ka bani ni ma nake yin nawa. Wani mutum na faɗa, sunan wani na faɗa, Kabiru. Kana aikin jarida ka zo da zancen ka, ni dan siyasa ni ka hana ni na ba guguwan ne ko ba a yin guguwan ne. Idan na faɗi sunan abu zai ka ce da wani
kalle shi a matsayin jarumi ya leƙa gidan kowa.
To ai mu a Najeriya duk gidan da aka haura aka ji ana ihu bako ne ya faɗo. Su ma su ihu. Yanzu ba ihu suka yi ba ka ji labari? Mu yan biyar fun? Ai ihu suka yi suka ce a kawo mana ɗauki wani zai cuce mu. Ko ba haka ba ne zancen ne?
Amma idan aka yi biri aski wane ne zai gane shi na baba?
Dan uwansa biri zai gane komai nasa ko yayi aski. Ai suna tare. A dan uwa yana jin warin dan uwansa ai Kabiru. Kaga idan duniya ce wai wanda yake zagin ana zaluntar mutane, shi kuma ya dai zalunci mutane. Ai mutane suna ta magana gashi nan. Wane shine kaza, wane shine kaza. Ko ba a yi ne a Najeriya Kabiru? To bai
yanzu dai kashi ko an sa miya an ce ba a kanshi.
Eh, amma miya tana zaki domin jikin wani ya shigo. Eh, jikin wani da daɗi in ba namu ba ne. Muna son su a miya. Kabiru. Eh, muna son jikin wani a miya.
To na baba saboda lokaci da me za a rufe mana.
To fatan alkhairi, Allah ka tsare mana Najeriya. Kabiru, Allah ka ƙara tsare mana Najeriya. Wannan shine addu'ar mu.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi and